A wannan ya nuna cewa Allah subhanahu wata'ala shine yake bayar da annabtaka ga wanda ya ga dama, ga wanda ya so, ya masa baiwa, ya masa falala, sai ya bashi annabtaka. Ayoyi da dama na Alkur'ani sun yi ishara zuwa ga haka bayan wannan aya din ma. Daga ciki a Suratul Qasas, Ubangiji yana cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar. Ubangijinka shi ke halittar abin da yake so, kuma a ciki sai ya zaɓi waɗansu ya fifita su akan waɗansu. Ma kana lahumul khiyara, Allah ya ce ba hannunsu zaɓi yake a hannunsu ba, ba hannunsu zaɓin yake ba, a hannun Allah yake. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikuna. Sannan a wani wuri Allah ta'ala ya nuna cewa shine yake zaɓar annabawa a cikin bayinsa mutane wanda ya so. Allahu yastafi minal mala'ikati rusula, sai ya ce wa minan nasi. A mala'iku ma Allah yana zaɓar wani ya fifita shi akan waɗansu mala'iku ɗin, haka a cikin mutane. Inna Allaha sami'un basir, Allah mai ji ne mai gani ne. Da haka sai a nan Allah yake cewa ahum yaqsimuna rahmatar rabbika, shin su ne suke raba rahamar Ubangijinka da za su ce me sanya ba a bawa na ba ko ba a bawa na ba? Kaga ba su ke rabawa ba. Sai Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to ai mu ne muka raba musu rayuwarsu, arzikinsu na rayuwa a rayuwarsu ta duniya. Warafana ba'duhum fawqa ba'din, sai muka daga wani da wadata ko ilimi ko hankali akan wani, darajatin daraja, muka daga wani daraja. Kaga wannan rabon wa yayi shi? Ba Allah ya yi shi ba? To me yasa shi ba su yi magana akan shi ba sai na annabtaka? Shine Allah ya ce ai rabon arzikin kuma mu muka yi, me yasa shi ba ku yi magana ba sai kuna magana akan rabon annabtaka? Idan kun yadda wannan rabon na arziki Allah ne yake raba shi kuma yana ba wanda yake so ne, to wancan ma ku yadda Allah ne yake da wannan haƙƙin kuma yana bayarwa ga wanda ya so ne a cikin bayansa. Allah ya ce mun ɗaga wani a cikin ku akan wani da daraja. Me ya sanya muka yi haka? Liyattaki da ba'duhum ba'da sukhuriya, dan sashen ku ya riki sashe a matsayin masu aiki ko 'yan kwadago ko masu hidima. Shi yasa aka ba wani dukiya sama da wani, aka ba wani wani ba a bashi ba, dan su waɗanda aka ba ɗin su samu waɗanda za su